الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama, ya ba mu aron rayuwa don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, shi da muke gabatarwa akan hanyoyin samun rayuwa mai albarka a wannan kafa ta Sunna TV mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana muwafaka, ya ƙara mana jagoranci, ya ƙara mana taimako cikin al'amura gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda aka sani, muna magana ne akan hanyoyin da mutum zai bi ko a rayuwarsa wanda wannan hanyar zai sanya shi ya samu rayuwa mai albarka, wadda rayuwarsa ta duniya za ta zama rayuwa mai albarka, sannan kuma ran da zai koma zuwa ga Allah ya ƙara samun rayuwa wadda ta fi mata duniyan albarka. Don daga zarar rayuwar duniya ta yi albarka, ta yi kyau, to rayuwar da zai zo ba da ha bayanta shine ainihin wato rayuwa na kwanciyar kabari, rayuwa da an tashi an tsaya gaban Allah, sai zama a ƙarshe ya samu gidan aljanna. Don haka yan uwa masu albarka masu sauraro, daga cikin abin da mutum zai riƙa a matsayin hanya da zai jawo masa samun rayuwa mai albarka shine ainihin wato yarda da jarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara, ya hukunta bayan da ɗan adam zai yi rayuwa ba tare da ya samu jarrabawa a cikin rayuwarsa ba. Wannan jarrabawa za ta zama jarrabawa ce mai kyau, sannan kuma wannan jarrabawa za ta zama jarrabawa ce wadda take kishiyar abin da yake mai kyau. Ma'ana, Allah subhanahu ta'ala zai iya jarrabarsa da abin da yake na alkhairi, kamar da Allah subhanahu ta'ala zai iya jarrabarsa da abin da yake kishiyan alkhairi. To a kowane irin dama ɗan adam ya samu kansa, akwai yadda zai mu'amalanci wannan jarrabawan har ya zama a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala ya yarda da abin da ya aikata, wanda kuma wannan zai zama dalili na samun gidan aljanna, na samun rayuwa wacce take ainihin wato mai kyau. Ɗan uwa masu albarka, kuma da wannan jarrabawa Allah subhanahu ta'ala yake kankare wa mutum zunubansa. Idan mutum ya zama cewa yana da zunubai a kansa waɗanda suke kurakurai ne da yake aikatawa dare da rana, to daga zaran wata jarrabawa ta zo, za ta zama dalilin da zai sa Allah subhanahu ta'ala ya kankare masa wayannan zunubansa gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa: "Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab." Allah subhanahu ta'ala ya ce innama, abun sani kawai, kamar yadda malamai suke faɗa game da wannan harafi adatul hasri, cewa innama, abun sani kawai shine cewa yuwaffa sabiruna ajrahum, Allah subhanahu ta'ala yana cikawa masu haƙuri ainihin wato abin nan ladansu bighairi hisabin, ba tare da wani hisabi ba. Ma'ana kenan a nan, waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe su, ya zama cewa bayan wannan jarrabawa sun yi haƙuri, suka zauna cikin wannan jarrabawa har wannan jarrabawa ta zo ta kau, to Allah subhanahu ta'ala yana cika musu ladan su bi gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Ma'ana, Allah subhanahu ta'ala zai ba su gidan aljanna ba tare da wani hisabi ba, domin wannan jarrabawa da ya zo musu ainihin wato ya zama shine hisabin da za a musu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim duka sun fitar da hadisin, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Wayannan sahabbai guda biyu radiyallahu ta'ala anhuma, Abu Sa'id al-Khudri da kuma Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, suka ce duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta shaukata yushaquha illa kaffara Allah biha min khataya." Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ma yusibu muslimin, ma'ana babu wani abin da zai samu musulmi, ko ma yusibu muslimin, duk abin da ya zama zai samu mutum.
Wanda yake musulmi ne, min nasabin, ainihin wato na daga cutarwa, wato na daga cuta, ya zama cewa wata annasab ainihin wato ta same shi, wala wasabin, ko kuma wata ciwo da zai zama cewa ta same shi, wala hammin, ko wata damuwa, wala huznin, ko ainihin wato wata bakin ciki, wala adhan, ko ta cutarwa, wala ghammin, ko wani ainihin wato firgici da tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi ce babu abu guda ɗaya da zai samu musulmi a cikin wayannan abubuwa da aka lissafa: wala nasabin, wala wasabin, wala hammin, wala hazanin, wala adhan, wala ghammin. Abubuwa guda shida wanda duka zaka kalle su dai mutaqaraba wajen mutaqarib ainihin wato wajen ma'ana, dukkan su gaba ɗaya babu wani abin da zai samu musulmi a cikin su. Manzo Allah ya ƙara da na bakwai ta cewa hatta shaukata, ma'ana hatta ashauka, ma'ana kaya, yushakuha, wanda shi musulmi zai taka da kafarsa, illa kaffara Allahu biha khataya, face sai Allah subhanahu wataala ya kankare masa zunubansa ainihin wato da wa'annan ababen da suka same shi. Yan uwa masu albarka, yana nuna mana cewa a rayuwan ɗan adam dole za a samu yana aikata wasu laifuffuka, ya sani ko bai sani ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi faɗa a hadisin da ya zo, hadisul qudusi, hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kullukum tukhti, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Wannan ya nuna kowa yana aikata laifi, kullu bani adama khata wa khairu khata'ina at-tawwabun. Kaga dukkan dan adam mai yin kuskure ne, kowa da irin kurakuran da yake aikatawa, wanda wa'annan kurakurai da wa'annan zunubai suna iya zama tasgaron da za su hana shi rayuwarsa ta zama rayuwa mai albarka, suna iya zama abin da za su sha gabansa su hana shi samun rayuwa ta walwala. Ina nufin rayuwa ta walwala a nan, rayuwar da ta dace irin rayuwar da ake so musulmi ya rayu. To amma idan waɗannan abubuwa suka same shi na jinya a gangan jikinsa, na jinya a rayuwarsa, na damuwa a gangan jikinsa, na damuwa ta zuciya, kai hatta abin da zai taɓa gangan jikinsa na kaya ko wani abin da yake kama da kaya, ya zama cewa wannan abin ya same shi, ya mai da al'amari zuwa ga Allah, ya tabbatar cewa wannan jarrabawa ce daga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wallahi sai Allah ya kankare masa zunubansa da wannan abin da ya faru. Don haka kenan yana nuna mana wa'annan gaba ɗaya, daga zarar an kankare masa zunubai, to kaga daga zarar ya bai da zunubai, wannan ya zama kenan dalili ne na samun rayuwa wadda za ta zama mai albarka, wadda take cike da tsari irin wacce addinin musulunci yake buƙata, wanda kuma da wannan dalili zai zama ya samu komai cikin kwanciyar hankali da natsuwa ba tare da wani firgici ba. Haka nan hadisin da Imam Bukhari, shi ma hadisi ne wanda yake muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin, hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin nan na Ibn Mas'ud yana kama da wancan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ma min muslimin yusibuhu adhan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ma min muslimin, ma'ana babu wani musulmi, babu wani musulmi yusibuhu adhan, da wata cuta za ta same shi. Wannan cuta za ta iya zama ta rashin lafiya, wannan cuta za ta iya zama ta asara na dukiya, wannan cuta za ta iya zama asara na ɗan uwa ko na mai kama haka, ko kuma cuta a jikin wani ɗan uwa ko ba shi karan kansa ba, wanda wannan abun zai taɓa shi, zai ɗaga masa hankali, zai dame shi. Sai ce shaukatun, manzo Allah ya ce kamar kaya, fama fauqaha, da ma abin da yake sama da kaya. Shi yasa da muka ce abin da yake sama da kaya zai iya yiwa ba kaya ba ne, zai iya yiwa kaya ta soke shi, zai iya yiwa allura, zai iya reza ta yanke shi, zai iya yiwa wuka, zai iya zama dukkan wani abin da zai iya cutar da gangan jikinsa, wanda zai zama azan ne ainihin wato a gare shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa illa kaffara Allahu biha sayyi'atahu wa huttat anhu dhunubuhu, illa kaffara Allahu biha sayyi'atahu, ba ce sai Allah subhanahu ta'ala ya kankare masa kurakuransa, wa huttat anhu dhunubuhu, kuma sai an share masa ainihin wato zunubansa, kama ta huɗu shajaratu waraqaha, yanda za a kankare masa zunubai kamar yadda bishiya take zubar da ainihin wato ganyenta. A lokacin da ya zama za ta sake sabon toho, za ta zubar da ganyenta, ya zama ta zubar da ganyenta gaba ɗaya, babu wani abu kuma ainihin wato a tare da ita. To bawa da ya zama yana shiga cikin jarrabawa, yana miƙa al'amuransa zuwa ga Allah, Zai zama da irin wannan siffa. Yan uwa, daga an samu wannan kuwa, to shikenan, ai rayuwa wadda take mai kyau, mai albarka, ainihin wato ta zo kenan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa har yanzu cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa: "Man yuridullahu bihi khairan yusib minhu ko yusab minhu." Cewa manzon Allah sallallahu alaihi ce: "Man yuridullahu bihi khairan", wanda Allah subhanahu ta'ala yake son sa da alkhairi, to sai Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi. Mana duk wanda ya ga yana faɗuwa, yana shiga jarrabawa, yau ya fama da ciwon kai, gobe ya fama da zazzaɓi, jibi ya fama da kaza, gata ya fama da kaza, wata rana ya fama da babu, wata rana ya fama haka dai, abubuwa daban-daban suna zuwa masa. To wannan yana nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana son shi ainihin wato da alkhairi, domin Allah subhanahu ta'ala ya ce duk bawa da Allah subhanahu ta'ala yake son shi da alkhairi, to Allah subhanahu ta'ala zai jarrabe shi. Mana Allah subhanahu ta'ala zai sanya shi cikin ainihin wato jarrabawa. Kamar yadda hadisin Anas dan Malik shi ma ya tabbatar da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: "Idza arada Allahu bi abdihi alkhaira", idan Allah subhanahu ta'ala yana son bawansa da wani alkhairi, "ajjala lahu aluquba", sai Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta masa uquba fi duniya, a nan ainihin wato gidan duniya. Amma kuma idan Allah baya nufin bawa da sharri, to Allah subhanahu ta'ala baya nufin bawa da wani alkhairi, sai Allah subhanahu ta'ala ya bar shi ya ci gaba da kasancewa cikin walwala da cikin jin daɗi da cikin wasu al'amura, wanda zai zama dalilin da zai zama yana ƙara laifuffuka saboda ya samu dama. A ƙarshe kuma Allah subhanahu ta'ala zai kama shi ya masa ainihin wato azaba, wanda wannan zai jawo dalilin lalacewar rayuwarsa ko kuma kasancewa cikin abin da bai kamata ba a rayuwarsa. To wannan kenan, sai zama kamar wannan yana da alaka da karatu da muka yi a baya, zama cikato a gare shi. To abin da za mu ƙara dubawa daga cikin ababen da suke kawo albarka a rayuwar ɗan adam, ko hanyoyin da zai biya samo albarka wa rayuwarsa, akwai birrul walidain. Birru alwalidain, ma'ana yin biyayya wa iyaye guda biyu, mahaifi da mahaifiya, yi musu biyayya, rashin saba musu, yi musu biyayya, bin su akan abin da shari'a ta yarda da shi, abin da suka yi umarni wanda shari'a bai yarda da shi ba, a mu'amalance su a bisa hanyar da shari'a ta tsara. To wannan ma yana zama dalilin da mutum zai samu rayuwa mai kyau a wannan gidan duniya, wanda kuma ta dalilinsa zai samu rayuwa wacce take mai kyau randa zai koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala cikin walwala ainihin wato da jin daɗi. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yana cewa: "Wa bil walidaini ihsanan", ma'ana "wa bil walidaini fahsinu ilaihim ihsanan", kamar da malamai suke kaddara wannan takdiri. Don haka game da iyaye, ku kyautata musu kyautatawa. Wato iyaye ana buƙata ne a kyautata musu matukan ainihin wato kyautatawa. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa: "Fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wahfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda." Kaga duka yana ma bayani akan me? Akan iyaye, yanda za a mu'amalance su, yanda za a zauna tare da su, yanda hatta bayan rayuwarsu ma yanda ya kamata mutum ya dinga yin ababen da suna kwance a kabari lada zai dinga zuwa yana samun su saboda wannan matsayi nasu. To yan uwa, birrul walidaini, biyayya wa iyaye, wannan alama ne mai ƙarfi, alama ne mai girma, wanda idan mutum ya bi wannan turba zai gadar masa da samun rayuwa mai albarka a duniya, kuma zai sanya ya samu rayuwa mai albarka ran da zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Fa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma", idan ɗaya daga cikin iyayenka ko duka biyun girma ya kama suna tare da kai, sun zama wani iri a wannan lokaci, ma'ana wasu maganganu za su dinga maka, maganganun da bai dace ba, kai a fahimtanka maganganun nan bai dace ba, ko maganganun nan na yara ne, ko na mai kamaka, to ka girmama wannan al'amarin. Fala taqul lahuma uffin, kar ka ce musu da su tar, ko kalman da ma bai kai tar din ba, ma'ana kar ka gaya musu ainihin wato wannan magana. Wa qul lahuma qawlan kariman, Ka dinga gaya musu magana ta karamci da girmamawa. Sannan wa hafid lahuma janaha dhulli min rahma, ka dinga shimfiɗa musu fuka-fukai na jinƙai, na tausayi, na rahama. Sannan ka dinga yawan addu'a, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Sannan ka dinga cewa rabbi irhamhuma, ya Allah ka ji kansu, ka musu rahama, kama rabbayani sagiran, kamar yadda su ma suka ji kana suka min rahama lokacin ainihin wato ina me ina ɗan ƙarami. Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan bawarsa, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, har ya zama lokacin da ya girma ya kawo ƙarfi, wa balaga 40 sana, ya kai shekara nawa? 40. Sai ya dinga addu'a, yana addu'a, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Kaga ya girma, yana tuna su, yana sanya cikin addu'a, kuma yana kyautata musu. Shi yasa aka samu ainihin wato hadisi da Imam Bukhari, Imam Muslim ya ruwaito rahimahullahu ta'ala da salsalarsa zuwa ga Sayyidina Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ragima anfun, ragima anfun, ya ce ragima anfun, thumma ragima anfun, thumma ragima anfun, man adraka abawaihi inda al-kibar, inda kibari ahaduhuma aw kilahuma, falam yadkhul al-janna, falam yadkhul al-janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ragima anfun, ma'ana hancinsa ya turbuɗe, ma'ana mutumin ya faɗi, hancinsa ya goge a ƙasa, ya ji rauni, ma'ana magana ce wadda take ɗaukan kinaya ta me? Azaba. Ragima anfun ma'ana ya taɓe. Summa ragima anfun, sannan ya ƙara taɓewa. Summa ragima anfun, ya ƙara taɓewa. Kaman an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ya kasance cikin irin wannan taɓewa da rashin arziki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man adraka abawaihi, shine wanda ya riski iyayen shi indal kibar, a lokacin da ainihin wato girma ya kama su. Indal kibari, ai wato a lokacin da girma ya kama su, ahaduhuma aw kilahuma, ko dai ɗaya daga cikin su lokacin da girma ya kama shi, ko dukkan su su biyun ya haɗu da su, ma'ana suna raye, Allah subhanahu wataala ya sa ya kawo girma, iyayen suna raye suna tare da shi, girma ya kama ɗayansu ko duka biyun ainihin wato girma ya kama su. Sannan a wannan hali falam yadkhulil jannata, sannan bai shiga gidan aljanna ta sanadin wayannan iyayen ba, to wannan yayi asarar rayuwarsa. Yan uwa masu albarka, mu fahimci wannan gaba, mu fahimci wannan karatu, mu fahimci wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi ce ya taɓe, ya ƙara taɓewa, ya ƙara taɓewa duk wanda ya haɗu da iyayensa guda biyu, ma'ana ya kawo ƙarfi suna raye gaba ɗaya, ko kuma ɗaya daga cikinsu yana raye, ga su girma ya kama shi kuma ya kawo ƙarfi, amma bai shiga aljanna ta dalilinsu ba, ma'ana bai yi ayyukan da za su kai shi gidan aljanna ba. Duk wanda ya kai irin wannan to ya taɓe, ya lalace, ya zama wani abu na daban wanda yana cikin damuwa, wanda yana cikin matsala, wanda yana cikin ainihin wato rayuwa wacce babu albarka a cikinsa. Haka wannan wa ammana annabi sallallahu alaihi wasallam salasa marratin ala du'a'i Jibril, wa ahaduha qala Jibril ragima anfu rajulin adraka walidayhi aw ahaduhuma falam yadkhilahu aljanna. Ruwayan Imam al-Bukhari. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi aka ga wato sa'id al-minbara ya ce amin, ya ƙara ya ce amin, ya ƙara ya ce amin. Sahabbai suna mamaki, akan me kake amin ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi ce mala'ika Jibrilu ne ya zo wajena, daga cikin addu'ar da ya ce in ce amin shine mutumin da ya haɗu da iyayensa guda biyu, ko ɗaya daga cikinsu girma ya kama su, amma ba su zama dalilin da ya sa ya samu gidan aljanna ba, to wannan ya taɓe. Ma'ana kenan duk wanda zai zama ya haɗu da iyayensa, ya yi rayuwa tare da su, ga girma ya kama su, amma ba su zama dalilin da ya sa ya samu gidan aljanna ba, to wannan ya taɓe. Ma'ana rayuwarsa ba ta yi albarka ba, rayuwarsa ba ta zama rayuwa abun alfahari ba, rayuwarsa ba ta zama rayuwa wacce take mai kyau wanda za a jinjina ma wannan rayuwa ba, rayuwarsa ba ta zama da haka ba. Abinda ake buƙata shine mutum ya yi abin da zai zama ta hanyar iyayensa ya samu samun gidan aljanna. Shi yasa wani An ruwaito wata magana in saha cewa anna rajulan ja'a li Umar fa qala la, sai wani mutum ne wajen Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar yana khalifa, sai yake cewa Sayyidina Umar qataltu nafsan, ya ce na kashe wata rai. Ma'ana yana kawo Sayyidina Umar kukan cewa ya kashe wata rai. Qala ummuka hayyun? Sai Sayyidina Umar ya ce masa ummuka hayyun, ma'ana a ummuka hayyun. Wani a cikin salo na Larabci lokaci hazafin hamza wanda yake zuwa da irin wannan a ummuka hayyun, sai ce masa ummuka hayyun, ma'ana mahaifiyarka tana raye? Kala la, sai ce a'a ba ta raye. Kala abuka, sai ce to babanka fa yana raye? Kala na'am, sai ce eh babana yana raye. Kala sai Umar ya ce fabirhu wa ahsin ilai, haka ka koma kai ta masa biyayya, ka dinga yawan kyautata masa. Summa kala Umar, sai Umar yake cewa law kanat ummuhu hayyatun, da a ce mahaifiyarsa tana raye, fa barraha wa asana ilaiha, ya kyautata mata ya mata biyayya, rajautu Allah tut'imuhu na annaru abadan, ya ce da na yi fatan wuta ba za ta taɓa cin gangan jikinsa ba ainihin wato har abada. Kaga a nan Sayyidina Umar yana bayanin cewa da mahaifiyarsa tana raye, da ya yi fatan biyayya da zai wa mahaifiyarsa ya zama dalilin da zai sa wutar jahannama ba za ta same shi ba. Kaga kenan ashe biyayya wa iyayen nan yana daga cikin abin da yake sanya me mutum ya samu rayuwa mai albarka, tunda wanda bai jawo dalilin da in ya koma gaban Allah wuta ba za ta taba taba jikinsa ba, wuta ba za ta taba taba namansa ba. Amma fa ya zama yana munanta musu, yana yin abin da ba daidai ba, kaga wannan dalili ne ne kasancewa cikin tabewa, kasancewa cikin ainihin wato asara. Makhulin Shami yana cewa da Imamu Ahmad bin Hanbal suke cewa birrul walidaini kafaratul kaba'ir, ya ce biyayya wa iyaye shine kafara na munanan laifuffuka. Idan mutum yana yi wa iyayensa biyayya, to kaman yana kankare wa kansa ƙuraƙurai da ya aikata manya ne, ma'ana kamar yana kankare wa kansa manya-manyan laifuffukan nan da suka zama suna halakarwa, suna jawo dalilin da mutum zai kasance ɗan wuta. Sai ke cewa amma fa wannan yana cikin sirri na wanda me yake tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai zama yana tuba yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana mu gane cewa duk abin da za ka yi iyayenka ba fa wannan yana nufin cewa ka biya su ba, a'a baka biya su ba. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ga wani mutum, ko Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum yana ɗauke da mahaifiyarsa a wuyansa ko a gadon bayansa, yana zagawa a ɗakin Ka'aba yana ɗawafi tana bayansa. Inni laba'iru hal muzallalu, yana waƙen cewa shi raƙuminta ne wanda ainihin wato ya sauke kansa duk abin da take so ma'ana za a yi. A wannan hali sai ke tambayan Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake cewa shin kana ganin na biya haƙƙin mahaifiyata a irin wannan? Abdullahi Umar ya ce a'a wallahi ko numfashi ɗaya da ta yi na aihuwarka baka biya wannan haƙƙin ba. Don haka kenan iyaye suna da girma, suna da matsayi. Sannan bayan ba sa nan, abokanansu, ‘yan uwansu, ka dinga kyautata musu, wannan ma sai ya zama birrun ne lahuma ga su iyayen, wanda Allah subhanahu ta'ala kuma zai baka lada kai, kuma da wannan Allah subhanahu ta'ala zai maka albarka. Dan za su dinga maka addu'an Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara ma sabati, wanda hakan kuma alkhairi ne a gare ka, wanda zai zama dalilin samun cin nasara baki ɗaya a rayuwarka. Ina ga saboda lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure taɓin harshe da ƙarancin ilimi Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma haɗu a darasi na gaba insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.